Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani shirin namu na Mu Tattauna. Yau na so za mu yi magana ne dangane da wani bidiyo da Mahadi Shehu ya saki dangane da babban malamin addinin nan, wato Malam Kabiru Gombe, a inda zan iya cewa kamar yadda Mahadi Shehu ya yi bayani cewa a bidiyon ya yi yawo ƙwarai da gaske a wayoyin mutane, inda yake magana akan ɗaya daga cikin masu takarar kujeran shugabancin ƙasar nan, wato Bola Ahmed Tinubu, inda Mahadi yake ganin cewa a matsayin malamai bai kamata suna irin wannan abubuwa ba. Ya ba da misalai dangane da irin abubuwa da suka faru a shekarun da suka wuce, za mu iya cewa 2015, inda malamai suka fito, kowa ya sani, a ƙarara suka nuna ainihin ga abin da ake so musamman ma mabiya addinin Musulunci su yi, har ya kai ga wa'yansu ma an kafirta su a masallatansu. Limamai sun fito sun yi huɗu ba inda suke kafirta wa'yansu cewa idan har ba zaɓi wani ba, to ba mamaki imanin mutum ya yi rauni ko kuma zai iya ma fita daga addininsa. Kuma bayan an yi zaɓen kowa ga abubuwan da ya biyo baya. To dangane da wancan bidiyo da Malam Kabiru Gombe ya yi yake faɗan alkhairin Bola Ahmed Tinubu dangane da yana kai mutane a, za mu iya cewa, ƙasan Saudiya, wanda mahaifiyarsa, kamar yadda Kabiru Gomben ya faɗa a cikin bidiyonsa, kan ɗauki na mutane su je umara da ainihin makamantansu, wanda Mahadi ya zargi Kabiru Gombe yana ma ainihin Tinubu ne a campaign a kaikaice, ma'ana indirectly, har yake cewa gara ya fito fili ya abin nan. To babu shakka na ji wani malami shi ma a jihar Kaduna, wato Malam Asadus Sunnah, ya yi bayani dangane da wani malami, duk da bai fito ya ambaci suna ba, amma duk wanda ya ji bayanin shi Ahadi Sunna zai fuskanci inda aka dosa. Bari mu gutsuro mana kaɗan daga cikin ababen da shi Malam Ahadi Sunna, Malam Musa Asadus Sunnah ya yi bayani a kai.
So mu ba za mu hana ka ba in kana da naka ra'ayin ka je ka, amma irin abin da aka yi shekara ta 2015, wasu suka zo suka dinga kafarta mutane da sunan siyasa, wane yana ra'ayin wane, wane bai ra'ayin wane, wanda lokacin ya kamata yanzu ya wuce. In kana da dalilin yin wane, ka ce a yi shi, ga dalilin ka. Amma kadiyar kuma yadda ita ta koma ta imani da munafunci, ta musulunci da kafirci, bayan kuma ƙarya kuke ku kanku, buƙatar ku ce ba buƙatar addinin ba ce. Wannan shine abin da ba wanda za mu zira masa ido ya ci gaba da yin wannan.
To, babu shakka al'umma da dama suna zargin malaman addini na kowane ɓangare da shiga harkan siyasa, ana abubuwa da su, wanda yake babu shakka ni ganau ne kuma jiyau ne dangane da irin abubuwa da ya faru tun zaɓe da aka yi na 2015 har zuwa yau, yadda malaman addini ta kowane ɓangare suka shiga harkan siyasa. Idan ka duba social media za ka ga irin maganganu da ake yi akan malamai. Wannan ya jawo batanci ga wayansu malamai ƙwarai gaya. Za ka ga malamin da ake mutunta shi, ake girmama shi, ake darajta shi, amma sai ka ga yaro ɗan ƙarami ya zo yana nuna mai yatsa ko kuma yana faɗa wayansu kalamai marasa daɗi, wanda yake a addini irin na Musulunci, Ƙur'ani mai girma, malamai sun faɗa cewa Allah ya ce malamai magada annabawa ne. Kaga ko annabawa ba ƙananan mutane ba ne. In har aka ce ko suna gadon annabawa su malamai ɗin, to ya kamata a ce malaman su ma su yi halaye irin na annabawa. To amma yau ga sai ka ga ƙaramin yaro wanda kila ba zai iya tsaya kusa da malamin ba, amma ya zo yana gaya malami maganganu wanda bai dace ba. Yawanci ababen da yake fita daga bakin matasa ko mutane masu irin wannan maganganun a social media duka zaka danganta shi ne da irin wayannan abubuwa da ainihin malaman suka yi. Ɗau misali da maganganun da shi Malam Kabiru Gombe ya yi akan Tinubu.
Ɗauki Alhaji Ahmad Tinubu, ga shugaba zaune da sauran manyan maluman Izala, lokacin da mahaifiyarsa ta rasu, mahaifiyarsa ta rasu shekaru da dama da suka wuce, tun kan Janar Buhari ya zama shugaban ƙasa. Shugaba ya ɗauke mu a jirgi Muka je domin mu masa ta'aziyya a Lagos. Mu masa ta'aziyya a Lagos. Da muka je muka same shi, shugaba ya masa wa'azi. Allah ya gafarta Dr. Alhassan Said Adam Jos. Yana da rai a lokaci. Tawaga ta maluma mun kai wajen mutum 20. Shugaba ya ce kayi babban rashi da babu kamarsa. Wannan baiwar Allah da take matsayin uwa a gare ka, kuma ba za a taɓa mai da wannan gurbin ba, muna addu'a Allah ya gafarta mata. Kai kuma ka yi haƙuri, amma ga ayyukan alheri da za ka yi kana so ta ci gaba da samun lada, ka tona mata rijiya, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Shugaba ya masa wa'azi. Bayan gama wa'azin sai ke cewa, shugaba na gode, ban samu wata ƙungiya da ta zo ta irin wannan ta'aziyya ta addini ba daga arewa. Na yi farin ciki, Allah ya saka da alkhairi. Wannan wasiƙar ta'aziyya da ka rubuto mun, ya ce ba zan iya sa ta a fayil ba saboda darajarta a wajena. A sa ta a gilas, a rataya ta a jikin bango a bayan kujerar da nake zama a ofis. Ina so duk sanda na shiga ofis ya zama ita zan fara gani don na tuna da wannan wa'azin. Sai ce, shugaba, bari in gaya maka wata magana ka gane rashin da ne. Ya ce wannan baiwar Allah duk shekara ta duniya ƙaranci za ta turo min da list na mutum 300, ta ce waɗannan tana so in biya musu aikin hajji. Idan Ramadan ya zo za ta turo min da list na mutum 300, ta ce waɗannan tana so in biya musu umra. Ya ce wani lokaci sai na biya wa mutum 300, sai ta sake aiko min da wani list ta ce ta yi mantuwa, ga ƙarin mutum 50 su ma sai na biya musu. Duk aikin hajji ko umra a sanadiyyarta sai na kai mutum 300 zuwa 350 ɗakin Ka'aba sun je sun yi aikin hajji ko sun yi umra. Shugaba, haka ne? Wanda mutum kake cewa ɗan iska.
Gashi yau Mahadi ya fito yana maida mishi da raddi.
Raddi zuwa ga Kabiru Gombe. Menene musabbabin wannan raddin? Akwai wani faifan bidiyo mai yawo wanda yake ɗauke da hoto da muryar Kabir Gombe, a inda yake jin yin tsoron tallar Bola Tinubu, amma yana yin hannunka mai sanda. Yana ba da labarin cewa wai shekarun baya da yawa da suka wuce, wai shugaba, ba san kowane shugaba ba ne ba, da bai faɗi sunansa ba, wai shugaba ya kwashe su a cikin jirgin sama su 20 ko kuma fiye da 20, sun je Legas sun ma Bola Tinubu ta'aziyyar mutuwar mahaifiyarsa, kuma an mashi wa'azi. Ba a gaya mana wa'azin ne aka yi masa ba, amma wai an ce shugaba ya masa wa'azi. Muna jiran a gaya mana wani wa'azi aka yi masa, kuma aka yi mai jajen mutuwar mahaifiyarsa. Wai shi ne Bola Tinubu ke cewa ai ba ku ma san irin rashin da ne ba, sai na gaya muku cewa duk shekara sai ta aiko da mutum 300 ta ce biya ma wa'annan aikin Makka. Sannan azumi ya zo ta aiko da mutum 200, biya ma wa'annan aikin umra. Sannan hamma in ta mantuwa daga baya ta aiko da mutum 50, biya ma wa'annan mutanen kuɗin umra, mutane 50. In dai biyan umra ke hana a ce ma mutum mutumin banza ko ɗan iska, ni ban ma ji wanda ya ce Bola Tinubu ɗan iska ba duk cikin wani harka ta siyasa. Wannan maganar daga bakin ka tafi da Kabir Gombe. In kuma akwai, wai ka ce akwai murya wani malami da ya ce mashi ɗan iska. In akwai wanda ya ce mai ɗan iska, kuskure ne wannan, amma bai hana dan mutum na biyan aikin umra a kau da kai daga wasu munanan halayensa. Kuma idan aikin umra ke sa a yabi mutum, kai Kabir Gombe da wasu daga cikinku, kamata ya ku kwana, ku yini, ku shekara kuna yaba ma Atiku Abubakar in dai biyan umra ne ko biyan aikin hajji. Daga wa'annan shekarun da uwar Tinubu ta mutu zuwa yanzu, Allah kaɗai san iyakar mutanen da Atiku Abubakar ya biya mu aikin hajji da umra. Daga cikinsu akwai manya-manyan malamai.
Ga wani malami wanda bamu sani ba, shi ma Malam Musa Adin Sudan ya fito yana jawo hankali, bai kamata malamai suna irin wannan abubuwan ba da makamantansu. In za su yi abin su, su yi abin su, amma su daina danganta shi da addini, domin addini tsarkakakken abu ne daga Allah. To don Allah mu dai muna jawo hankalin malamai da su ji tsoron Allah, su sani su da kansu sun karantar da mu cewa su magada annabawa ne, kamar yadda ya zo a Ƙur'ani mai girma, Alƙur'ani kenan. Saboda haka a littafi mai girma, wato Alƙur'ani kenan. Saboda haka su ji tsoron Allah, su yi yadda ainihin annabawan suke, tunda an ce magada ne na annabawa. Domin ba ma jin daɗi mu ji ana zagin malamai ta kowane ɓangare, ko addinin Musulunci ko addinin Christianity, domin mun ɗauka malamai su mutane ne masu shiryar da al'umma ga shirya, inda za su kuɓuta a duniya, su je lahira kuma su ji daɗi. To amma yau a ce saboda wa'insu ɗabi'u da halaye da malaman suke nunawa ya zama girmansu da darajarsu yana zubewa idon mutane, gaskiya mu dai ba ma jin daɗi. Saboda haka muna kira ga malamai, don Allah ku ji tsoron Allah, ku yi abin da ya kamata, ku yi ƙoƙari ku dawo da wannan daraja naku. Ba ce dukan ku ba, wa'insun ku da suke ƙoƙarin su ɓata ma mutane suna. Sannan tambaya ta ga ainihin Dr. Mahadi, ban sani ba ko wannan bidiyo din shi ya saka, domin saboda masu kallo za ku iya ganin akwai tambari, logo kenan na Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, in ido na ya gani dai. To ban sani ba, Mahadi, kana wakiltan ƙungiyar Izala ne ka fito kai magana a madadin Izala? Tunda na ga a logon akwai Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. To wannan abu ya dan shine muke so, Salinga TV muke so mu ji yaya lamarin yake, ko kuma ita Izala ne ta wakilta ka kai magana a yawunta, don ya kamata a ce su 'yan Izalan su fito su yi wannan magana da kai akan ba sa goyon baya irin wa'ancan ababe da wa'ansu daga cikin malamansu na Izala suke yi. Da fata Mahadi zai ji wannan tambaya tamu kuma zai warware ma ainihin al'umma, domin ba wani kaɗai nake da wannan a harshashi ba, a'a, akwai wanda su ma suna da irin wannan harshashen. To amma mun na yi amfani da wannan dama ne, kila wani ba shi da dama da zai kai gare ka, ko kuma ba shi da dama da zai iya wannan magana. To shi yasa ni ke ganin mu bari mu yi wannan tambaya nan. Da fata Mahadi shi in ya ji zai amsa mana wannan tambaya. Muna fata Allah ya mana jagora. Wannan zaɓe da yake hararowa, Allah ya sa a yi shi lafiya, a gama shi lafiya. Allah ya ba mu shugabanni wanda za su jagorance mu zuwa ga gaci. Allah, zaɓin ka muke so, kar ka mu da zaɓin ka, domin mu ba mu san komai ba, kai ne ka sani. Muna fata za ta da kallon Salinga TV, ana subscribe ɗin channels ɗinmu na YouTube, ana share ɗin videos ɗinmu, ana liking ɗin channels ɗinmu, da ana kuma commenting. Mun gode ƙwarai da gaske.